Sani. Ni ma ɓalla ya riga.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu ta'ala a daidai wannan lokaci za mu cika wannan alkawari namu. Kafin nan, mu ɗan saurari wannan.
Gaskiya da cancanta, ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kadai muke bauta, ba wanda ya isa mu bauta masa. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma mai bauta, bare mala'ika Jibrilu, bare wani, bare wani, bare wani, bare wani. Allah kurum muke bauta.
To, ‘yan uwa, haɗuwarmu da wannan bidiyo ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske. Mun yi al'ajabi, mun yi mamaki. To, amma sai muka sake samun yaƙini da ilimi wanda shakka ba za ta sake taɓa wannan ilimi namu ba. Cewa mutanen nan, ‘yan Tijjaniya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne yake da rashin nauyi a cikin zukatansu. Shi yasa idan suka tsane ka, abu ne mai sauƙi ko me ka faɗa su ce ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato rashin nauyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin zukatansu shine abin da ya haifar musu da wannan. Amma gashi ɗaya daga cikin malaman da suka dage suka tsaya shekara 3 da suka wuce, a tarihin 'yan Tijjaniya na Afirka gaba ɗaya ko na duniya, ba mu taɓa samun wani lokaci da suka yi hayaniya, suka tada hankali, suka ce an taɓa darajar Manzon Allah, an zagi Manzon Allah, an yi ɓatanci ga Manzon Allah, suka tashi hankalin musulmin duniya gaba ɗaya. Ba mu taɓa, wannan bai taɓa faruwa ba irin abin da ya faru 2023 da azumi. Muka ce ko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai kai a bauta masa ba tare da Allah, ba abun bauta ba ne, ba Allah ba ne, bai kai darajar Allah ba. Darajar Allah ta ibada tasa ce shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Akan wannan suka tara mana jama'a, suka ce mun zagi Annabi. Suka tara mana duniya, suka tara mana jahilai. Ina fata muna fahimta. Habibu, ba irin wahalar da baka sha ba a Kano ko?
Allah ya isa.
Ka dinga hawa babur ana cewa gashi can wanda ya zagi Annabi, ko ba haka aka yi ba? Ni na riga na taho na baro ka. Abubuwa suka faru daban-daban. Suka tara mana jama'a, wai mun ce ko Annabi, wai ko ɗin nan wai shine zagin Annabi. Akai akai da su, aka ce tauhidi fa ake magana nan. Haƙƙin Allah ake tabbatarwa, babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah. Ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, abin halitta, bai kai darajar Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wallahi mutanen nan suka ƙeƙashe ƙasa, suka ce ko ɗin nan sun yadda nan tauhidi ne, amma ko ɗin nan ita ce zagin. Akai akai suka ce ko ɗin shine zagi ɗin. Kawai Allah da ikonsa, yau sai ga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka yi jagorancin wannan zanga-zanga da wannan tawaye a wannan lokacin, sai ga shi yau ya fito akan mimbari akan idon duniya ya ce ko Annabi.
La ilaha illallah.
Wai sai ga Arzai yau yana cewa ko Annabi, wai Arzai ne ya ce ko Annabi bai kai a bauta masa ba, ba wanda ya isa mabauta masa sai Allah, ko Annabi.
Sallallahu alaihi.
To jama'a, kun san babban abin da muke da shi akan wannan gabar shine wanne mataki 'yan Tijjaniya za su ɗauka, tunda dai su ko Annabi zagin Annabi ne a wajensu. Ma'ana, bisa ga ƙa'ida ta 'yan Tijjaniya, yau Arzai ya surfa ashar ne ga Manzan Allah. Bisa ga ƙa'ida ta 'yan Tijjaniya, yau Arzai ya zagi Annabi.
Saboda su ko annabi zagin annabi ne a wajensu. To yanzu za mu gane da gaske ne ko annabi zagin annabi ne, tunda yanzu Arzai ya yi. Gwargwadon wannan mataki 'yan Tijjaniya za su ɗauka, za su maimaita 2023 a kan Arzai, cewa lallai a tsine masa albarka, lallai a kamo shi, lallai a kai shi, lallai a kashe shi, a ƙona masallacinsa, ya zagi annabi. Za su sake yin 2023 akan Arzai, ko kuma za su ja baki su yi shiru abin ya wuce, a gane ƙarya suke yi da suka ce ko annabi ɗin nan zagi ne? Wallahi kawai tsanan mu suka yi.
Tsare ne.
Tsanar mu ce kawai, raina mu suka yi. Saboda me? Saboda kawai abu da case ɗin da yake tsakanin mu.
Ya ce jinin ka ya halatta.
Maɗatai fa yace jinin mu ya halatta. Yanzu Maɗatai ya jinin Arzai? Ni?
Yawwa.
Ni ko?
Kai.
Ni yace Maɗatai yace duk inda aka ganni jini na ya halatta.
To na Arzai fa?
To yanzu ya jinin Arzai? In dai ni jini na ya halatta ne akan ko annabi.
Ga ta.
Ko? To ga ta Arzai shi ma ko annabi. Yanzu Maɗatai ya hukuncin jinin Arzai? Yanzu jinin Arzai ma ya halatta ko banda na Arzai, iya nawa ne ya halatta?
Dan da kai sunan ka Baffa Hotoro.
To kaga irin waɗannan abubuwan na yau da gobe ba ƙaramin amfani suke da shi ba, saboda abin da muke gaya wa al'ummar musulmi suna ƙara tabbatarwa da idonsu. Suna ƙara tabbatarwa da idonsu. Abin da muke gaya musu, mutanen nan marasa tsoron Allah ne, ba Allah cikin lamarinsu, ba ilimi cikin lamarinsu. To yanzu gashi ya bayyana ƙarara, wuduha shamsi. Ya bayyana akan idon duniya cewa mutajara ce suke yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne bai da nauyi a cikin zukatansu. Amma ba haka ba, yanzu ni ko tsanakka ne Malam Habibu zan ma sharri, in dai akwai darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da nauyinsa akan zuciyata, yanzu zan zaɓo cewa in ce ka zagi annabi. In dai zagin annabin abu ne mai nauyi a wajena, yanzu ko ƙarya na tashi zan zaɓi in ce bari in yi ƙarya da an zagi annabi. Duk gaba da take tsakanina da kai, in akwai darajar annabin a zuciyata, jama'a, zan yi amfani da wannan in yi ƙarya in ce ka zagi annabi. Wannan yana tabbatarwa da duniya cewa wallahi tallahi girman annabin ne babu a cikin zukatansu. Maƙaryata marasa tsoron Allah, ba ƙaunar annabi, ba girman annabi cikin zukatansu. Iya annabinsu a baki ne, iya duk abin da za su faɗa akan annabi a baki ne. To yanzu 'yan Tijjaniya ga jarabawa yau, gwargwadon ƙa'idar ku ta 2023, ko annabi a 2023 zagin annabi ne. To yanzu yau 2026, ko annabi tana nan a zagin annabi ko yanzu ba zagin annabi ba ne? Yau Arzai ya ce ko annabi. Ko annabi na nan a matsayin zagin annabi ko ta bar sunanta na zagin annabi?
Daga yau mu ma ma iya ce.
Mu ma yanzu za mu iya faɗa nan gaba.
Yawwa, dan ba mu lasisi.
Yawwa, mu ma yanzu za mu iya faɗa nan gaba. Ka duba ka ji wani abu da abin da wani mara kunya yake faɗa a cikinsu, cikin 'yan iskan yaran nan. Barin kunna, barin kunna ka ji.
Magana wallahi annabi, wallahi wannan magana, wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi, wallahi wannan magana, wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi baka ne masa, annabi ne zaka ce masa
ko?
La ilaha illallah. Ina shaidawa
To A to yanzu bari ga Arzai, kun ji dai cewa ko annabi kafirci ne.
Ba Arzai.
In ji wani yaro daga Bauchi cikin yaransu. Yaran wancan wanda ya gaba ɗin nan mai diwani, mai cikawa da diwani. Ko annabi zagin annabi ne, kafirci ne. Annabin ne zaka ce wa ko?
Ko?
To wannan 2023 ne. To ga 2026 Arzai ya ce ko annabi, yaya lamarin yake?
Ban bauta da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wataala shi kadai muke bauta, ba wanda isan bauta masa. Ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma mai bauta, bare mala'ika Jibrilu, bare wani, bare wani, bare wani, bare wani. Allah kuma muke bauta.
Kun ji? Yau Arzai Allah ta'ala ya matsi bakinsa a kan mimbari Ya faɗi wannan kalmar da 2023 suka ce zagin annabi ne. Arzai yana gaba, ya ce ya rusa, ya fita daga majar da suka yi a jihar Kano. Ya ce ya ma fita daga majar, ya fita, ya ce saboda wannan abin da ya faru, a je a gaya wa 'yan majan ɓangaren su Malam Abdulwahab kenan. Ya ce a je a gaya musu ya fita daga maja ɗin saboda an ce wa annabi ko kuma daga ɓangaren su ne sun zagi annabi.
an ce da annabi
To yau abin tambaya, 'yan Tijjaniya, har yanzu ko annabi tana nan a matsayin zagin annabi, mu ɗauka cewa Arzai ya zagi annabi, ko kuma kun canza mauƙifi ne cewa yanzu ko annabi kun yadda cewa ba zagin annabi ba ne?
New Testament.
A ai dole mu ba ku dama, kun san mu da adalci, kun san mu da adalci, kun san mu kuma da kiyaye dokoki na ilimi. Mai yiwuwa 'yan Tijjaniya sun gano cewa ko annabin ba zagi ba ne sai suka faɗa ko? To amma muna buƙatar bayani daga wajen ku. Kuna nan akan matsayarku na ko annabi kafirci ne, zagin annabi ne, ya zama maɗatai yanzu ya kafirta, abin nan Arzai ya kafirta, ya fita daga musulunci, ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ganowa kuka yi daga baya cewa babu laifi? In kun gano, to akwai haƙƙin al'umma a wuyanku, ku fito ku ce 2023 ɗin nan za ku zo ku warware ta. Abin da kuka faɗa 2023 da azumi, kuka tada hankalin duniya, kuka ce an zagi annabi, har kuka sa aka ɗaure ni, ni sati ɗaya ina ɗaure. Ban sani ba, Dr. Idris, wata nawa yayi a ɗaure?
A watanni Gashi shi ya wuce ma, ban sai da
Gashi ya tafi, ko ba ku san kuma yanzu za ku je ku haɗu da shi a gaban Allah. Yau kun sauka daga kan cewa ko ɗin nan zagin annabi ne? Kun sauka daga kan wannan magana, yanzu ko annabi ba zagin annabi ba ne? ‘Yan iska marasa tsoron Allah, kun sauka da kan wannan magana ko kuna kanta ne? Malam, ka fahimce ni?
Na'am.
Ka fahimce ni?
Wada.
To da haka, idan haka ne kenan, jama'a ku gane 'yan Tijjaniya tsirara, ku gansu ga sunan, zami musu tsirara, ba amma fara ba. Zami musu tsirara, mu cire musu riga da wando da ɗan kamfai, duk za mu cire musu. Ina fata ka fahimce da akar makallawa. Za mu cire musu dan a gansu tsirara, a gane su. Ku gane suna wasa da annabi ne dan faɗa da makiyansu. Wai da muka sako Tijjaniya a gaba muna tafka, mun sako Tijjaniya a gaba, sai bayanin kafircin ɗariƙar muke, sai bayanin miyagun aƙidin da shehunnanta suka rubuta masu cin karo da Ƙur'ani da hadisi. Wai ba su zaɓi kowanne mataki a kanmu ba, wai sai su dinga yi mana ƙarya da zagin annabi. Wai sai su dinga yi mana ƙarya da zagin annabi.
Kuma me ake me zagin annabin? Shine tauhidi.
Wai zagin annabi shine in ka ce ba wani abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah. Annabawa da manzanni, kai wanda ya fi kowa cikin annabawan Allah bai kai a bauta masa ba, bai isa matsayin bauta ba. Annabi Muhammadu bai isa a bauta masa ba tare da Allah. Wai wannan shine zagin annabawa, shine cin mutuncin annabawa, shine kaza. Aka tashi hankalin al'umma. To yau gashi Allah ta'ala ya tona musu asiri. Me Allah ya tona musu asiri? Gashi kun gansu, kowa ya gane su cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne bai da nauyi a zukatansu, bai da wani matsayi a cikin rayukansu ko zukatansu, ba sa jin nauyinsa, shi yasa suke amfani da shi don faɗa da maƙiyansu. Duk wanda ya takura musu, to wai makaminsu saboda sun raina annabi. Akwai raina annabi da ya kai wannan?
Duniya babu.
Wai saboda sun raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matakin faɗansu da kowa in ya takura musu sai su ce ka zagi annabi. Duk wanda ya takura musu sai su ce ka zagi annabi. Wannan shine matakin faɗansu da kowa. To ku gane jama'a, kada wani ɗan Tijjaniya sake fito muku ya ce muku an zagi manzon Allah. Wallahi ƙarya suke, ƴan iska. Ƙarya suke, matsiyata, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah. Kar su ƙara wasa da hankalinku su ce an zagi annabi. In dai da gaske ne, to ga Arzai yau ya zagi annabi Bisa ga ƙa'ida ta 'yan Tijjaniya.
bisa ƙa'ida. Ƙwarai kuwa.
Idan 'yan Tijjaniya kuka yi laƙwas, ba mu ga kun maimaita mana 2023 abin da kuka yi, kuka sa DSS suka yi ta kama mu.
Ana cewa saura kiris Afirka a kunna mata wuta. Afirka gaba ɗaya fa.
Suke yawan mutane.
Kawai ashana zaka kyasta lokacin wuta ta tashi saboda pressure da ake ciki. Wai mun ce ko annabi, wai wannan zagin annabi ne. To ga Arzai yau ya faɗa akan mimbari. Ina kuke tsinannu? Ina kuke matsiyata? Ku fito ku faɗi cewa Arzai yau jininsa ya halatta. Maɗatai, zo ka ce yau jinin Arzai ya halatta. ‘Yan Tijjaniya, ku zo ku ce wannan kafirci ne ko annabi. Annabin ne zaka ce wa ko banda Arzai? Banda Arzai?
Idris ne da kai kawai.
Banda Arzai, mu ne kawai in muka ce ko annabi ya zama zagi ga annabi, amma Arzai in ya faɗa ba komai. Allah ya tsine muku albarka, marasa tsoron Allah. Jama'a, wannan shine ainihin raina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ainihin rashin jin nauyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka dinga ƙarya kana amfani da manzan Allah akan maƙiyanka. Wai kawai dan an sa shehunanka a gaba ana cin ubansu. Kawai dan an ɗauko shehunanka ana bayanin kafircinsu, ana bayanin miyagun aƙidunsu da abin da suka rubuta da hannayensu. Wai wannan wai ya sa wai ka zo kana wa mutane sharri, wai kuma ka rasa da me za ka yi amfani, wai manzan Allah. Saboda zagin manzan Allah bai da wani nauyi a zuciyarka, za ka iya amfani da shi dan faɗa da maƙiyanka. To Allah ya tsine muku albarka in Tijjaniya, daidai gwargwado. Malam Habibu, me zaka ce kafin mu shiga cikin wannan?
Alhamdulillah wa salatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wato yau da gobe, yan uwa musulmi, tana daga cikin abin da Allah ta'ala ya ajiye wa bayi su ɗau izina, su ɗau wa'azi a cikin ta. Ababe da suke faruwa suke maimaituwa suna daga cikin abin da suke taimaka wanda aka rikitar ya fita daga cikin rikici, wanda aka rudar ya fita daga rudinsa. Lokacin da ake cewa ko annabi shine kawai rashin ladabin. In ana magana kan annabi a kiyaye lafazi, a san me ake faɗa. Ai bai kamata a ce ko ba. Aka ce ai kalmar ko ɗin nan ta nuna kaskanci, tana wulakantawa, kuma cin mutuncin manzo Allah sallama ne, zagin manzo sallama ne. Babu yadda ba mi ba wajen kawo maganganun malaman musulunci da ayoyin Alkur'ani da suke tabbatar da cewa eh ɗin nan ko din me ma'anar ko, muka faɗi me take nufi. Haka ne, malam? Muka ce wannan girmamawa ce ma ga manzon Allah sallama, domin idan aka ce ai ba wanda ya sana bashi kiɗin mota ta ko kanina, ma'ana na nufin kanina shine dai wanda yake kololuwa, amma hashi cikin wannan
Ko ka ce ko mahaifina.
Ko ka ce ko mahaifina.
Kana nufin ƙololuwa wajen daraja a wajen.
Kana nufin Kololuwa gurin darajar ma kamar inda kowa ya sani mahaifina kenan, to har shi.
Ba a bashi wannan.
Wannan girmamawa ce. Muka ce wannan shine ma'anar a Hausa, amma da ke mutanen ba wai ne suka ce da mu ƙarya ne. Wancan ya fito daga gabas, wancan ya fito daga yamma, ko na bagwari ya fito ya ce a'a, rashin ladabi ne. Abin takaici a lokacin nan, yan Tijjaniya da yan Kadiriya suka cika duniya, suka gamsar da duk jakan garin nan. Duk wani wanda yake jaki ne a lokacin sai da yadda da su ba.
Ya yadda cewa wai ko ɗin wai an yi zagi.
Ya da yadda. To amma dai ko jaki ne mutum, yau da gobe hanya ɗaya yau ai kana gani sai ka gane. Shi yasa mu abin da muke cewa shine hatta waɗanda duk aka rudar a wancan lokacin su ne waɗanda yanzu za ku ƙara nuna wa ga Arzai ya ce ko ya ce babu wanda ya isa bauta mai malam baka ce ba. Isa, bari ku ji.
Bari kunna ma, bari kunna ma.
Bari ku ji me ya ce. Babu wanda ya isa, sai ya ce ko annabi bai isa ba kenan ko da namiji malam.
Cap, ai ga Arzai.
La ilaha illallah. Ina shaidawa babu an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wataala, shi kadai muke bauta, ba wanda isan bauta masa.
Ba wanda ya isa.
Ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wanda bauta.
Ko annabi Muhammad. Kun ji ko?
Ba wanda ya isa.
Ba wanda ya isa, ba wanda ya isa.
annabi.
Me ma'ana ba wanda ya isa? Babu wanda darajarsa ta kai, babu wanda mukaminsa ya kai, babu wanda alfarmarsa ta kai mu bauta bai. Take har zai ce ko annabi. A take bayan ya kore isa, ya kore isa daga duk wanda ba Allah ba, sai ya ce har annabi. Me kenan? Bai isa mu bauta masa ba, tunda bai yi halitta ba, tunda kaza, tunda kaza, tunda kaza, tunda kaza, da wannan dalilai na tauhidi da muka dinga faɗa wancan lokacin. Ashe Arza ya yadda. Ibnu Taymiyya ne bai faɗi wannan maganar. Duk maganar nan ta Arza, wallahi alladhi la ilaha ghairu, ta ce aqida Ahlus sunna.
To ai kafin Ibnu Taymiyyah ai maganar Allah ce. Ai Qur'ani ne.
Saboda haka Ai ka san wani
Ko annabi bai kai abauta masa ba, ko mala'iku, ai Addinin musulunci ne, Qur'ani ne.
annabi. Ko mala'iku.
Ayoyin Qur'ani ne, hadisan manzon Allah ne.
To shi yasa muka ce a wancan lokacin in mun ji ayoyin Alqur'ani malaikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufr ba'da idh antum muslimun.
Wala ya'murukum an tattakhidhul Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam
A anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillahi? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq.
ma yakunu Da haka cewa ko annabawa, tunda su ne ƙololuwa wajen daraja. Annabawa su ne ƙololuwa wajen matsayi. Annabawa su ne magaryar tikewa wajen matsayi a wajen Allah. Babu kamar su, babu sama da su. Amma ko su ba su kai matsayin Allah ba.
To shine abin da ya
To shine ake so a yi wa jaki bayanin tauhidi ta wannan hanyar. Duk daƙiƙancinka, in ka ji an faɗi wanda ya fi kowa daraja an ce bai kai ba, to za ka gamsu cewa matsayin ibada na Allah ne shi kaɗai, subhanahu wa ta'ala.
To wannan karatun ne sai yanzu Nura Arzai ya kai gurin. Maɗatai, kai ka kawo gurin ko har yanzu kana inda muka san ka 2023? Shi dai Arzai ya zo ko ya gane fa.
Shi yanzu Maɗatai, jinin Arzai muke tambayarsa.
Yanzu a wancan karan mun san hukuncin jina ne, dukkan halatta jina ne. Malam Baffa da kansa aka ɗauko kai da baba aka ɗauko ka aka ce wallahi jinin ka ya halatta, duk wanda ya ganka ya kashe ka.
Wannan ni na san jini na. Ni na san jini na.
To ga Arzai daga Maɗatai dai zuwa Arzai, ka san tazarar, mun san tazarar.
2023 na san jini na.
Yanzu jinin nan ya halatta ko kana nan zaune a Maɗatai yanzu baka tafi Arzai ka saro kan Maɗatai? Arzai ba?
Yaya jinin Arzai shine kawai mu yanzu wajen
Me hukuncin jinin Arzai? Ya halatta in mun gan shi mu bar shi? Tun da a wancan lokacin wanda ice ko manzan Allah sallallahu bai isa bai kai a bauta masa ba koma bayan Allah subhanahu wataala, bauta haƙƙin Allah ce, kace jininsa ya halatta. To yanzu ga Nura Arzai ya faɗi irin wannan maganar a mimbari ranar Juma'a. Ya ce babu wanda ya isa ko ya ce sai ya ce ko annabi sallallahu.
Ko To nan an zagi annabi ko ba a zage shi ba? Yan Tijjaniya.
Yanzu nan Ya zagi ne ko ba zagi ba ne ba? Ina kai wanda aka ruɗe ka wancan karan da kalmar ko, ka zo yanzu ka ji ta daga gurin Arzai. Kwamandojin wancan yaƙin kenan, wanda ya tsine wa maja ma saboda ba za ta hidimta mai ta ce wannan zagin annabi ba ne ba, ya ce ya fita daga maja da ya tsine wa majan. To yau ya koma maja saboda ya yarda shi. Amma kai yanzu da ake buruɗarka a wancan lokacin, ka zo ka ba mu amsa. Yau da gobe gashi ta baka darasi. Maganar da aka tashi hankalin Afirka gabaki ɗaya, wallahi ba Afirka ba malam, har Turai wallahi.
Ko ina aya.
Duk inda ake magana da Hausa sai da aka daga hankalin duniya, ga su an zagi annabi, an ce ko annabi, an ce ko.
La ilaha illallah. Wai ko zagi.
Kada ku manta fa, a wancan lokacin kalmar ko din ce kawai suka kama. Gashi kunaran nan ya ce kalmar ko din kafirci.
Ko din ce kawai laifi. Tsaya ku Saboda da aka ce ka zama ce musu aka ai tauhidi ake magana.
Kan ku ji dan Allah. Da aka ce tauhidi sai suka ce a'a.
A wai su ba wai tauhidi ne ba su yadda ba, ka gane?
Wai mai da tauhidin amma ko ce.
Wai ko din ne iya K0 ɗin.
Yawa, K0 ko KO?
KO ba. Kafin zero ɗin nan.
Kafin zero.
Eh.
Okay, to.
Iya ko ɗin nan shine.
Wallahi iska da tijar. Ko annabi.
Wallahi wannan magana.
Yawa.
Wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi, ko annabi.
Ko annabi.
Wallahi wannan magana, wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi baka ne masa, annabi ne zaka ce masa
Ko.
A'a, annabi ne zaka ce masa ko. To Arzai fa?
Ko Arzai ba?
Arzai ya ce wa annabi ko. Yanzu menene hukuncin Arzai? Shi ma ya zagi annabi ko kuma babu zagin annabi yau 2026?
Me bambancin ko da ko?
Ko din 2023 ta zama zagin annabi.
Amma ko 2026 Ita kuma ba zagin annabi.
wannan ta 26 fa? Ita fa wannan zagin annabi ce ko ba zagin annabi bane?
Yanzu kai da ake ruɗaka ka gane? Ka gane Tijjaniya wannan ba Allah suke nufi ba. Ka gane ba kishin annabi suke ba, sanda suke ba ƙaryar cewa wai su matsalar su wai a dinga ladabi. Wai a dinga ladabi. Kun ji dai da ya ce ko, yanzu ga Arzai ya ce ba wanda ya isa mu bauta masa, sai ya ce ko annabi. Yanzu shi tashi ta sha ta mu ce wancan karan bata sha ba. Ina wanda suka kai petition gurin DSS ɗin nan? Duk kuna zaune yanzu ba wanda ya tafi gurin DSS. Har yanzu gashi Arzai har yanzu yana yawo.
Jama'a, kun gane yan Tijjaniya, kun fahimce su, kun gane cewa mutajara ce, kasuwanci suke yi da manzan Allah.
Business ne kawai.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya rasa nauyi a zukatansu. Da muka rasa, suka rasa yadda za su yi da mu, sai suka rasa da me za su yaƙe mu, sai ƙaryar mun zagi annabi, ƙarya.
Wai zagin ma har ya koma wai da kalmar ko ɗin ta zama kafirci.
Wai ko ɗin ce kawai kafirci, wai ko.
Kalmar ko ba. Kai ka kula ka dinga cewa ko ba, saboda iya ko ɗin ka ji kafirci ce, ba ta da maraba da kafirci.
A wannan mutanen To da da haka Da haka abin nan, Malam Lawan Triumph, ka ƙara kwantar da hankalinka.
Yanzu a wani littafi aka samu kalmar ko kafirci?
Kowa ya gane cewa 'yan Tijjaniya wato ɗabi'arsu ce duk wanda ya sako su a gaba yana bayyana aƙidunsu, yana tsawatarwa kan miyagun aƙidun shirka da shehunansu suka rubuta da hannayensu, to ba makamin yaƙarsa sai a ce ya zagi annabi. Ka gane? Ba yanda za a yi da kai sai dai kawai a ce ka zagi annabi. Wai saboda wato ƙarewa da ta yi wa 'yan Tijjaniya, wai sai aka zo aka ce wai mai cewa wai hadisai ba su inganta ba, wai kawai fa ya ce hadisan nan sufofin nan cikin hadisan nan guda biyu ba na annabi ba ne.
Ba su inganta
Ba su inganta ba. Cewa an haifi manzon Allah da shayi, cewa an haifi manzon Allah da kwalli, wannan bai inganta ba.
Bai inganta ba. Bai inganta ba.
Tunda ba na annabi ba ne, to kuma dan ka kamanta su da ko me ka kamanta su, ai ka ce ba na annabi ba ne.
Kwarai da gaske.
Wai amma wai saboda sun mai da ku jaki jama'a, ku wannan jama'a nake magana, ku ake raina wayo. Wai saboda an mai da ku jakuna ba kwa fahimta, wai wannan maganar aka zo aka ce muku wai an zagi annabi, kuka sake tashi tsaye, wai an zagi annabi.
Har aka tara yan bal aka tura gidan gwamnati.
Eh, wai an zagi annabi, wai da an ce wai hadisan ba su inganta ba. Yanzu bayan an ce waɗannan sifofin ba na annabi ba ne, ko da me aka kamanta su, wannan zai koma ga annabi?
Har abada.
Wannan zai koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Amma wai aka ce musu zagin annabi ne, wai suka ƙara yadda aka sake tada hankali. Ka duba ka ga yadda suka sake tada ita wannan wuta ta biyu. To yau kuma waccan ma wacce ba su taɓa yin irin ta ba ta 2023 ɗin, don wannan dai bana jin za a sake yin irin ta, ba a taɓa yin irin ta ba, kuma bana jin za a kuma. Wannan bala'in da suka tayar, wannan pressure, ina fata muna fahimta, ko annabin nan an ce ko annabi, an ce ko annabi, muka ce to mu ma mun faɗa ko annabi, ga mu a Kano, a zo a yi mana abin da za a yi mana. Aka je aka abin nan ɗina, har aka sa ni na yi sati ɗaya a ɗaure, ana hasko ni da abin nan da an sa mun anko a kafa ne ko menene, wai kabbara suke, wai sun ji daɗi, wai an kama ni. To yanzu shi Maɗatai yana ina? A Arzai yana ina? Ina kuma za a kai shi? Malam, bismillah.
Sheikh, tsarin su na cewa duk lokacin da aka kore bauta daga wanda ba Allah ba cikin annabawa ko mala'iku ko manzanni, tsari ne na mushrikai a tsawon tarihi su ce wannan kore ibada da aka yi daga annabawa, aka ce ba su kai a bauta musu ba, sai su ce wannan suka ne, wannan zagi ne, wannan aibatawa ne.
Ba tun yau ba.
Ba tun yau ba ne ba. Ƙa'ida ce zaunanniya.
Wato duk wanda aka ce bai kai a bauta masa ba, sai su ce an soke shi, an zage shi, an zage shi, an zage shi. Eh, in ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, annabin Allah ne, amma bai kai a bauta masa ba. Matsayin bauta ba wanda ya isa sai Allah, ko annabi bai isa ba. Tunda dai yanzu ko annabi ta zama ba zagi ba ko? Kaga zai mi ta faɗa.
Yanzu za ka iya faɗa yanzu.
Ko?
Yanzu.
An ko zagi ne, to yanzu mu ga tsinuwar da za a yi wa Arzai, mu ga kuma halaccin jinin Arzai.
Wannan ka'idar kuma, Sheikh, ba iya ta sufaye ba ce ba. Kiristoci ma in dai ka ce Annabi Isa ba Allah ba ne, suka ce ka zagi Allah, Annabi Isa ne.
A su ai suna da gaskiya, su sun san me suke yi ai.
Kai tsaye.
Eh. Kirista ne yake magana?
Kirista ne yake cewa ai in dai aka ce kawai Annabi Isa ba Allah ba ne ba, kawai shine zagin.
A tsaya tsaya ka ga abin da yake da. Yawwa to.
Wallahi tallahi in kai, wallahi tallahi in kai wasa za ka mutu a wajen.
Wasu sun fito suna cewa ai kowane annabi na da daraja, ai su ba sa zagin annabin, ba su zagi annabin Kirista ba, wai Yesu Almasihu suke kira annabin Kirista. Shi yasa na sa wa'annan hotunan da Adam Ashaka da Baban Chinedu da Hayatuddin da dukansu, ba wanda gaba ɗaya ma duniyar musulunci a nan arewacin Najeriya kullum ma zagin Almasihu suke. Domin mu a matsayinmu na Kiristoci, in ka ce Almasihu ba Allah ba ne, ka zagaye.
Yawwa. To, ai ka'idar ce, wannan matar arniyar tana da gaskiya. Wannan ita ce ka'idar kowane mushiriki, idan ka ce abun bautarsa bai kai bauta ɗin ba, to ka zagi abun bauta ɗin. Ka tawaye shi, ka soke shi, ka rage masa daraja. Saboda ya bashi darajar a bashi matsayin bauta.
Ya ba shi darajar Allah, kai kuma ka ƙwace, sai ya ce to ka zage shi. Annabi Muhammad sallallahu, me bambancin mu da Kiristocin ne? Bambancin addinin Musulunci da Kiristanci Da sufanci, dama Kiristanci da sufanci a ja suka ajiye wuri ɗaya.
da sufanci. Tare suke.
Aje su, aje musu wuri ɗaya, kar ka raba su.
Okay. Wala yajuzu
Kar ka kuskura ka raba su, aje su wuri ɗaya. In na ce ma Kiristanci, to ka kai shi inda ka ajiye sufanci.
To kana nufin sufanci. In ka ce sufanci,
In na ce sufanci, ga sufanci, kai mun shi inda ka kai Kiristanci.
To na gane.
Ina fatan kuma Allah ma gobe kiyama wuri ɗaya zai kai su. Ina fatan ka fahimce ni, na gaya ma gaskiya. To da haka su a wajensu annabawa ba a cewa ba su kai a bauta musu ba koma bayan Allah. Wannan shine Kiristanci. Ba mun jima muna cewa Kiristanci ne a rigar Musulunci ba?
Ƙwarai kuwa, haka aka
Kiristanci suke yi a rigar Musulunci. Me Kiristanci? Bautar annabawa. Ka kasa cewa annabawa ba su isa a bauta musu ba, to shine kai Kirista ne. In ka kasa faɗin wannan magana, to har yanzu baka fita daga Kiristanci ba. Ka gane magana?
In na kasa cewa.
In ka kasa cewa annabuwa na bai isa a bauta masa ba tare da Allah, kowa ya gwada yanzu, yan comment section, kowa ya gwada faɗa. In ka ji ka kasa faɗa a bakinka, to har yanzu Kiristanci ne, baka fita ba, Kirista ne kai, ko baka da cross.
Kawai ya nemi cross.
Ko baka da cross, Kirista ne. Duk wanda ya kasa cewa annabawa ba su isa a bauta musu ba tare da Allah, Kirista ne. Gwada ka ga jama'a, kowa ya gwada.
Ni dai bari faɗa.
Faɗi miji.
Annabawa ba su isa a bauta musu ba tare da Allah.
To tun da ka iya faɗa, kai musulmi ne.
Ni na fita.
Kai musulmi.
Alhamdulillah, ni na fita.
In ka ji ka kasa faɗin wannan maganar, aka ce maka ce ne annabawa ba su isa a bauta musu ba tare da Allah, ka kasa faɗa, to shine Kiristanci. Kowa ya gwada kansa. In kana so ka gane kai musulmi ne ko Kirista, gwada wannan kalmar kaga zaka iya faɗa ko ba za ka iya faɗa ba. In ka kasa faɗa, wallahi kar ka tsaya wai sai wani ya ce ma kai Kirista ne. In baka yadda ba kuma, ka jira ka gani ran gobe kiyama wajen wa za a kai ka. In aka yi ushurul ladzina zalamu wa azwajuhum, kaga tsakanin suwa zaka ganka. In baka ganka tsakanin Kiristocin ba, ranar gobe kiyaman ka aika ka ce a nemo ni.
Za ka zo ka tura shi can.
Ka sa ka ya ce kawai a nemo ni, yau ya gan shi ba tsakanin Kiristoci ba, kuma bayan na ce nan zai bayyana.
Oh, to.
Ina ba ta gabance ni.
Na gane, sun gane.
Ko gane jama'a? Kowa ya faɗa. Duk wanda ya kasa faɗa, to wannan shine Kiristanci.
Ta'arifin Kiristanci shi kalima.
Shine Shine ta'arifin Kirista. In ka ji mun ce ma Kirista arne, to ya kasa cewa annabawa ba su isa a bauta musu ba.
Dukansu, ba sai Isa ba kawai.
Ba ma iya Isa ba. Kawai ya ce annabawa, ko kuma ka kama masa ɗaya daga cikin annabawa ka bashi sunan annabin. Annabin da ya yi imani cewa annabi ne, ce ne masa annabuwa na da ka yadda annabi ne, ce ne annabuwa na bai isa a bauta masa ba tare da Allah. In ya faɗa, ɗan uwanka ne musulmi.
Ya musulunta.
In ya kasa faɗa, wallahi Kirista ne.
Karatun.
Ka ji na ce wallahi?
A'a.
Na ce ma wallahi ko?
Wallahi ka Ka ce ko a lahira mutum bai ga kansa cikin Kiristoci bai ma magana.
Kana bi na bashi rantsuwa? To da haka wannan ita ce magana. Ka fahimce ni? Allah saka gane.
Na gane sosai.